Matsayin shi da dukiyar shi da ilimin shi da wajen aikin shi ko aikin da yake yi, ya kyautata wa mutane, ya sake masu fuska, ya taimaka masu, ya zama mai kyauta, mai rangwame, sannan kuma ya zama mai kamewa daga cutar da bayin Allah cikin dukiya tai, cikin matsayin shi, cikin ilimin shi, cikin aikinsa. Sannan kuma kada ya zama mai murtuke fuska, abusan inda nas, mai yawan ɓata rai, bai sakin fuska, kada ya zama haka. Saboda haka ina kira ga shugabanni da mahukunta su zama masu kyautatawa ga magoya bayansu, ga talakawansu, ga mabiyansu. Sannan kuma kada su cutar da su, su yi mu'amala da talakawan nan, mabiyan nan, su yi mu'amala da su da irin abin da suke so su ma su mu'amalance su da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi tabbatacce cewa duk wanda yake so a nisanta shi daga wutar jahannama a kuma shigar da shi aljanna, to ya yi ƙoƙari mutuwar shi ta riske shi yana mai imani da Allah, yana mai imani da ranar lahira. Sannan kuma ya mu'amalanci mutane da abin da yake so su mu'amalance shi da shi. Ya ku bayin Allah, da a ce dukkaninmu za mu kyautata mu'amala da sauran mutane da irin abin da muke so su mu'amalance mu da shi, to da adalci ya tsayu a bisa bayan ƙasa. Kuma sannan da ba a samu wani ya yi zalunci ya cuci wani ba. Sannan kuma da zukatanmu rahama ta sauka a cikinsu. Sannan kuma da Allah da kanshi ya so mu, kuma da ya kyautata zuwa gare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, kuma ku kyautata, lalle Allah yana son masu kyautatawa. Ya kuma ce, idan mutum ya kyautata, babu sakamakon da ya dace da shi irin shi ma a kyautata mashi. Wannan kenan. Ya ku bayin Allah, ku sani kowane irin mutum musulmi idan wata kyauta ta wata dukiya ta zo mashi ba tare da ya roƙa ba, ba tare da ya sa rai ba, yana kwaɗayin abin, to abin da a shari'a shine ya karɓa. Hadisi daga Abdullahi ɗan Umar, Allah ya ƙara masu yadda, da ɗa da uba duka sahabbai ne, ya ce na ji mahaifina Umar ɗan Khattab yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi min kyauta babba, sai in ce wa manzon Allah, in ji Umar ɗan Khattab, ka ba wanda ya fi ni buƙata ya Rasulallah, akwai wanda ya fi ni. Sai manzon Allah ya ce da Umar ɗan Khattab, ka karɓa duk lokacin da wata dukiya ta zo maka, ba roƙo ka yi ba, ba ka sa rai ba, to ka karɓa, in ma baka da buƙata sai ka ba wani. Ya zo a cikin wato mausu'atul fiqhiyya na al-Kuwaitiyya na ƙasar Kuwait, wanda mujalladi na 42 shafi na 260 zuwa da 61. Malamai sun tafi akan cewa Hanafiya da Malikiya ko mazhabobi na Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya da Hanabila sun tafi akan cewa lalle babu haramcin annahu la tahrumu alal mufti wal wa'iz, ba haramun ba ne ga mufti wanda yake mai fatawa, wal wa'iz ko mai wa'azi, wa muallimil qur'an ko malamin da ke karantar da qur'ani, wal ilmi ko yake karantar da ilimi, alhadiya, babu haramci in an mai kyauta ya karɓa. Yan uwa musulmi, a wannan gaba Hausa suna cewa yabon gwani dole ne. Manzon Allah sallallahu kuma yana cewa duk wanda ya muku alkhairi to kuma yan masa mukafa'a, kuma ku masa alkhairi. In ba ku da alkhairin da za ku saka mashi, to ku mashi addu'a. Jahilcin da ke damun mu da rashin adalcin da ke damun mu, idan ɗan siyasa ya ɗauki mota ya ba karuwa, ba ka magana. In ya ɗauka ya ba ɗan turowe, ɗan sara suka, ba ka magana. Amma ran da ya ɗauka ya ba malamin addini ko wani limami ko wani mufti, to ka hau social media ka ji yadda za a riƙa suka. Wani ya soki malaman, wani ya soki wanda ya masu alkhairin, akan cewa ai ba daidai ba ne a kyautata wa malami ko a masa kyauta, ko ba daidai ba ne a malami kyauta ya karɓa. Ina ka samu, ina an ka faɗi haka? Bari mu ba da misali. Wata rana ɗaya daga cikin malamanmu, a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, sun dawo daga wa'azi cikin dare.
Suna tahe a cikin mota sabuwa dal, ba abin da suka tarar kan hanya sai gungumen duwatsu manya-manya. Ba yanda sun ka iya, suka daki duwatsun nan, motar nan ta yi ta wato rolling da su, tana ta juyawa, tana ta juyawa. Ya ce shi ne mutum na farko da ya sa hannun shi ya buge gilas ta gefe ya hito. Ya ce abin bakin ciki kuma, lokacin da ya fito din kuma su 'yan fashin sun sa bindigogi kuma sun tattare su. Ya ce bai san lokacin da ya buɗe baki ya ce, "Amma ku ba ku da imani." Na ce, "Ba ku da imani, mu dawo daga wurin wa'azi, ku yi kaza, ku yi kaza." Ya ce sai ya fara wa'azi, yana masu wa'azi. Kana yi 'yan fashi wa'azi? Allah mai kowa mai komi sai ya sa masu tausayi da tsoro da firgici, sai suka tai suka basu. Ya ce a lokacin abinda suka iya tunawa, sun baro gari kaza, ba su kai gari kaza ba, sai suka lalabi waya, suka kira wasu daga cikin 'yan uwa cewa mun baro gari kaza, ba mu kawo gari kaza ba, ga abin da ya faru, a zo da wata mota a ɗauke mu, sun ji rauni. To yanzu iri ne sai wani ya ɗauko wata mota kuma, ko irin su ya ɗauko mota ya ce, "Na ji kun yi accident, ga mota." Kai a wurinka ba a yi daidai ba, amma aka ba karuwa an yi daidai, in aka ba wani ɗan siyasa an yi daidai, ba ka magana ma yabo za ka yi. Kwanan nan, kamar da nice, yabon gwani ya zama dole. A dai mulkin wannan tenuwa da ake yi, ban san wani da ya yi rabon wasu kaya ya tuna da malaman addini ba in ba wanda ake ce mai palace ba. Ba ni ɗaya na gani ba, ya ba da mota ga malaman addini na kowace ƙungiya, kusan malami 20. Amma haka na gani a social media wasu suna cewa ba shi muka zaɓe ka ba, ka raba malamai motoci, bai cikin aikin da muka zaɓe ka a kai ne. Ɗan musulmi ke faɗin wannan magana. Ɗan musulmi yake faɗin ba shi muka zaɓe ka ba, ba wa malami mota, malamin addini. Ku je ku tambayi Kiristoci. Ni na yi tafsiri 2008 a Port Harcourt. Sakataren kwamitin tafsiri shi yake bani labarin, don ɗan mota ne, mota yake sayarwa. Suka sayan mu da wani fasto mota miliyan 1.300,000. Ya ba su 300,000, babu kuɗin. Lokaci ya tsawaita, sai suka ce za su anshi mota su maimai da kuɗi. Sai ce, "Ku zo ran Lahadi bakin coci, abinda ɗaya nika so, ku zo ku yi tsaye bakin premises rihaba coci." Ko da ya hange su sai ya fashe da kuka. Sai aka ce, "Lahiya fasto na kuka?" Sai ya ce, "Kun ga wasu musulmi ga su can, motan nan da sun ka zo da ita ni na saye ta, na ba su deposit na naira 300,000, saura miliyan 1 shine yau na yi ta ɗagawa, yau sun zo su ban kuɗi na 300,000 su koma da motarsu." Sai kawai wani ya miƙe ce, "Irin muna wannan cocin, wannan wulaƙanci zai cin muna." Nan take mata da tausayi suka haɗa 360,000. Su kuma maza kowa ya faɗi abin da zai bayar, rubuta cek. Sai da suka ba da cek na miliyan 1.300,000 na kuɗin motar, kuɗin da mata na haɗa cash, an ka ce fasto ya je ya sa tayu ya sha mai, ya yi kaza, ya kaza. Nan a ƙasan nan limami ranar Idi ya gama huɗu ba ya fashe da kuka, ya ce jama'a kowa ya ta yanke rago ne, liman bai da ragon da zai yanka. Wace irin al'umma muke ciki? In kana neman waɗanda suke baƙin ciki da malamansu, suke jin haushin malamansu, ba su taimakon malamansu, sai ka zo mu da muke addinin gaskiya, addinin Musulunci, addinin cin zarafi da zagin malamai a cikin social media, cikin social network. Don haka abinda wannan dan majalisa ya, Allah ya saka mai da alkhairi. Mun gode, mun gode, mun gode abinda kai ma malamai, kuma muna son wasu su yi kwaikwayo da kai, don mu kayi ma malamai abinda ba a taɓa yi musu ba na nuna soyayya a dai wannan tenuwa da ake ciki. Kuma mun san wanda ya abinda kai ba, kuma mun san wasu sun raba amma ba su tuna da malamai ba. Allah ya saka ma da alkhairi. اللهم اجعلنا من المحسنين في عبادتك ومن المحسنين إلى عبادتك، آمين. As I've said earlier, our sermon for today titled Kindness. All praise is due to Allah. We praise Him and seek for His help and forgiveness. We seek refuge in Allah, the Most High, from the evil of our own selves and from our bad deeds. Whosoever Allah guides cannot be misguided, and whosoever He leads astray cannot be guided. I testify that there is no true God worthy of being worshipped except Allah alone.
Without partner or associate. I further testify that Muhammad sallallahu alaihi wasallam is his slave and messenger. May the peace and blessing of Allah be upon him, his pure family, companions, and those who follows their footsteps till the last day of judgment. O you servant of Allah, fear Allah the Most High. Not verily that Allah enjoins you to be benevolent, that is kindness in all your affairs. As such Allah says, indeed Allah commands justice, the good deeds, being generous to relatives and forbid immorality, bad conduct and oppression. He admonishes you that perhaps you be reminded. The Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "Verily Allah has made benevolence lawful amongst you in all affairs." My brothers in Islam, if I may ask, what is kindness according to Arabic language? Kindness can be defined as the opposite of oppression. However, Islamically by Sharia law, it is categorized into two. One, there is kindness in worship. This explains the definition of the hadith of Jibril by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam when he was asked about kindness. He said, "Worship Allah as if you are seeing him, but though you do not see him." Secondly, there is kindness to Allah's creatures, that is humanity, which explains one's kindness, friendliness, and being harmless to Allah's creature. In view of this, O you leaders, be kind to your followers and do not harm them. And O you followers, obey your leaders, provided they did not instruct you to disobey Allah subhanahu wa ta'ala and handle people the way you want them to handle you, as it is authenticated in the hadith of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which said, "Whoever wants to be distant from the fire of hell and be admitted into the paradise should die with faith in Allah subhanahu wa ta'ala and the last day, and also handle people the way he wants to be handled by them." O you servant of Allah, suppose people are handled by us as we want them to handle us, then there will have been justice and injustice will have been a thing of past. Of course, deity wouldn't have visited our heart. As such, Allah will love us, as Allah says, "And do good indeed, Allah loves the doers of good deeds." Also, Allah says, "Is there any rewards for good deeds other than good?" O you servant of Allah, know that the basic principle is that if a Muslim receives a gift without asking and without looking forward to the soul, it prescribes his acceptance. Abdullah ibn Umar said, "I heard Umar ibn al-Khattab says, the Prophet sallallahu alaihi wasallam used to give me a gift, and I used to say, 'Give it to someone else who needs it better than me.' And the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, 'Take it. If something of this gift comes to you and you are neither a supervisor nor a beggar," It says in the Kuwait Fiqh Encyclopedia, volume 42, page 260/261, the Hanafi, Maliki, Shafi'i, and Hanbali jurists are of the view that it is not forbidden for a mufti, a preacher, a teacher of the Holy Quran, and as well a scholar to give a gift because they do not have capacity to oblige. O Allah, make us among those who are kind in their worship and those who are kind to humanity. Amin. Qumu ila salatikum yarhamukumur Rahman.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.